To, alhamdulillahi, ina sake godewa Allah subhanahu wataala. Kamar mun bar baya da ƙura, kasancewar bayan mutane wasu sun iya fahimtar abin da muka faɗa akan abin da ya shafi waƙi'ar da ta faru, wasu kuma suna kan botsan fahimta. To, Allah da ya fahimtar da mu baki ɗaya. Amma dai ina so al'umma su sani cewa su waɗannan mutanen ba ƙararsu aka kawo ba, ba takarda muka kai musu ba, ba zuwa muka yi gidajensu muka ɗauko su ba. Ita ƙungiyar ce cancak da kanta ta taso da mutanen ciki, sama da mutum 100 suka zo gurina suka ce ga abin da yake faruwa a cikinsu. To, idan abu ya taso irin wannan, gaggawa ake dan a tare barna, tunda in ba mu sani ba, ba abin da za mu iya yi a kai. Wannan yasa muka tashi al'umma aka kirawo su, kuma suka zo ba tare da wani shan wahala ba. Su da kansu suka ce abin da suke yi kenan, sun faɗa dalilansu wanda gashi kaza gashi kaza. Wannan kuma ya jawo ce ku ce wanda muna fatan Allah ta'ala ya sauke. Baya da ƙura da muka bari shine, na ji wani malami yana cewa wai mun musu hukunci. Duk wanda ya faɗi wannan to ƙazafi ya yi mana. A mun shari'a commission ɗin baki ɗaya ba wanda ya musu hukunci, mu ba mahukunta ba ne. Bayan sauraron su muka ce su jira kuma abin da zai bayar. Hukunci da muka yi shine mun raba wasu da wa'ancan, an musu tsakani. Iya abin da na faɗa kenan, an musu tsakani da su da 'yan ƙungiyar Huddadu da waɗannan mutane da suka shigo barna, tun da ci shugaban Huddadu ya ce su ba sa tare da su. Na ce to mun musu tsakani, shine hukuncin da muka yi, amma ba na laifin da suka aikata ba. Can kuma za mu kai su ga kulliya don yanke, don su je su girbe abin da suka shuka. Wannan kenan. Na biyu, na ji ana cewa mun ɓata sunan gari da musulman ciki. To, da ɗa da mace da miji, wani laifukansu baya fitowa ya ɓata laifin wani ko darajar wani. Misali, a cikin Alƙur'ani mun karanta a Fir'auna ya auri Asiya, kuma duk shaƙiyancin Fir'auna har Ubangiji ya kira sunan kansa da shi. Wannan ko bai hana tanadin da Allah ya yi wa Asiya a gidan aljanna, wanda ran alkiyama kowa zai ga wannan tanadi da Allah ya mata. Sannan duk qualities na duniya, kowanne irin matsayi da ake nema, Annabi Nuhu ya cika. Gashi annabi cikin annabawa 124,000, gashi mursali cikin mursalai 313, gashi manzo cikin manzanni guda 25 kamar yadda Alkur'ani ya faɗa, gashi kuma ulul azmi cikin annabawan ba. Amma fa wannan bai hana ɗansa zama ɗan wuta ba, bai hana matarsa zama ɗan wuta ba, ko ba abin da ya taɓa matsayin Annabi Nuhu a cikin addinin Musulunci. Ba abin da dole ka yadda da waɗannan qualities nasa guda huɗu, bai taɓa garinsu ba, bai taɓa abu nan ba. Ga Abu Lahabi da Allah subhanahu wata'ala ya tsinewa a cikin Alƙur'ani mai girma, tabbat da Abi Lahab, Allah ya masa tsinuwa. To kuma shi ɗan Maka ne, darajarsa ba ta taɓa garin Makka ba, iskancinsa kuma bai shafi garin ba. Shi kaɗai ne wanda duk ya guntso da zafi iya bakinsa zai kayi. So da haka babu wani wanda ya taɓa darajar wani musulmi ko wani mutumin kirki na gari. In an zo da iskanci a cikin guri, to ɗan iskan ne ɗan iska, ba mutanen gurin ne 'yan iska ba. Ina so mutane su fahimci wannan domin a daina yaɗa jita-jita ta ƙarya, kar ya zamo abin ya zamo wata kala. Babu wanda ya musu hukunci. Sannan an ce ba ni da hurumi in yi magana akan abin da ya shafi wa'annan mutane. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Manzo Allah ya ce wanda ya ga mummunan abu ya gaggawar kawarwa da hannunsa ko da bakinsa, in ya kyamata kuma raunin imani ne. Da gaggawa akwai abin da muke kiransa first aid. Da gaggawa muka ba da first aid don a tare wannan abin. Ba wannan ba shine guguwar da ta taso a cikin Muddadi karo na ɗaya ba, ba shine na biyu ba, ba shine na uku ba, ba shine na huɗu ba, ba shine na biyar ba, shine na 10 ba ma. A junansu sun zauna sun tabbatar da haka. Sai muka yi gaggawa muka tare. Shari'a commission guri ne na malamai, guri ne na masana aiki ƙwararru.
Muna da permanent secretary a gurin fa, guri ne na masana aiki, kuma akwai darakta, akwai kwamishina, akwai kwamanda, dukansu suna nan, kuma wakilci ne. Ɗan sanda kurtu da takarda a kotu a gaban alkali, ga FR ya ciko, yana tashi ya tsaya ya ce a matsayin sunana wane, a matsayina a madadin kwamishinan 'yan sanda, a madadin kwamishinan 'yan sanda. Musulunci ya yarda da wakilci a yi. So da haka sai da na yi magana da su, kuma a ciki sun faɗi gyare-gyare, muka gyara. In ba dama ba wakilci, to ai ba zai yi ba. Sannan kar wata guguwa ta taso mu dinga jefa kanmu ciki. Ba abin da ya shafi matsayin al'ummar gari, ko babu abin da ya shafi matsayin garinmu. Wanda ya zo da duk barna, to tasa ce barna. A garin ai ka samu wanda suke aikata laifi da yawa, kenan duk garin mabarnata ne. A garin kuma masu akwai masu kirki da adalci da kyauta da yawa. To duk garin da suka zama masu wannan, ai yan uwa mu sani cewa rago ɗaya ne ba shi, ko rago ɗaya a ko ina ya isa garki. So da ya kamata duk abin da za mu dinga yi, mu dinga ciza shi, muna hura shi. Ka san shi ɗan kasuwa ne, ya zo da kasuwancinsa kuma ya sayar da yawa, sun an saya. Wanda yake so ya sayi irin kasuwancinsa ya tafi guraren da zan faɗa yanzu. Ka san ya zo da hasada kuma ya sayar kayansa, ya sayar wa malama. Duk wanda yake so ya zamo masabi, to ya koma can dan ya koyi yadda ake yin ta. Ka gane, ya zo da algus, ko gane ba, ya zo da ha'inci, ya ga su nan duk abubuwa ya sarar, sai a je a sara abu inda ya sayarwa. Kar mu dinga yin abu ka ce kaza, to ka tambaya, fasalu ahli zikir, ka tambayi waɗanda su ne ma'abota abun, yaya abun yake, ya kaza yake, kafin ka samu ƙofar da zaka faɗa. So da ka Allah ta'ala ya sauke mu. Ba mu hukunci ba, mu ba mu hukunci ba. Matsayar mu shine mu kai su gurin mahukunta. Mu ba mu hukunci ba, matsayar mu shine mu kai su ga mahukunta. Kar mu tafi mu bar baya da ƙura. Wanda yake cewa mun hukunci, to wannan ƙazafi ne. Allah ta'ala ya sauke. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.